Jagororin juyin mulki a Nijar sun ce suna son tattaunawa da Faransa kan lokacin da za ta kwashe sojojinta da ke ƙasar. A shekaran jiya Lahadi ne shugaban Faransar Emmanuel Macron ya ce sojojin za su gama ficewa daga ƙasar nan da ƙarshen wannan shekara. Kafin juyin mulkin na watan Yuli dai, ƙasashen biyu ƙawayen juna ne. Faransa dai na da sojoji sama da 1,500 a cikin ƙasar, waɗanda ta tura domin yaƙar masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. A baya dai jagororin juyin mulkin sun bayyana kasancewar sojojin Faransa a ƙasar a zaman wadda ta saɓa wa doka. Masu aiko da rahotanni sun ce wannan kiran na tattaunawa da sojojin Nijar ɗin suka yi na nuna cewa gwamnatin sojan ta damu da irin gibin da sojojin za su bari ta fuskar tsaro. Hukumomi a Tanzania sun ce sun karkashe tsuntsaye jan baki har miliyan 5 a yankin Manyara na arewacin ƙasar. A farkon wannan shekara ne dai ita ma Kenya ta yi amfani da maganin ƙwari wajen yaƙi da kutsen tsuntsayen a cikin ƙasarta. Ana jin cewa tsuntsayen na jan baki su ne dangin tsuntsu mafi yawa a duniya, inda aka yi imanin cewa akwai gurbi-gurbi har biliyan 1.5 nasu a duniya. Hukumar kula da abinci da aikin gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin cewa tsuntsayen kan lalata shuke-shuke da kayan abinci da kuɗinsu ka iya kai dala miliyan 50 a kowace shekara, galibi a ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da ya karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Armenia, inda mahukunta a ƙasar suka ce wani abu da ya fashe a wajen ajiye mai a Nagorno-Karabakh ya yi sanadin mutuwar mutum 20 tare da jikkata wasu ɗaruruwa. Kusan mutum 300 aka kwantar a asibiti, inda da dama daga cikinsu ke halin rai kwakwai mutu kwakwai. Wannan dai na zuwa ne a yayin da gwamnatin Armenia ta ce 'yan gudun hijira 13,350 sun tsallaka iyakar ƙasar. Ga dai rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kan wannan batu.
Yankin na Nagorno-Karabakh a ƙasar ta Azerbaijan da ake faman takaddama a kai, gida ne ga akasarin wasu kabilun Armeniyawa 120,000. Har yanzu dai babu wani tabbaci kan musabbabin afkuwar fashewar, amma ta faru ne a yayin da kabilun Armeniyawa suka tserewa karɓe ikon yankin mai cike da takaddamar da ƙasar Azerbaijan ta yi. Jakadan musamman na ƙasar Armenia, Edmond Margiyan, ya shaidawa BBC cewa gwamnati a Yerevan na shirya yadda za a fitar da waɗanda suka samu raunuka waje.
Helicopter from Armenia allowed to go there, so we hope to evacuate critical patients.
Ya ce an amincewa wani jirgi mai saukar angulu daga ƙasar Armenia ya tashi zuwa can, don haka muna fatan kwashe waɗanda suka samu munanan raunuka, suna cikin mawuyacin hali. A cikin tsawon dare mun yi ta ƙoƙarin shirya wani abu kamar haka, amma muka gaza saboda mun san cewa wannan babbar fashewa ce, mummunan bala'i ne. Mutane na dakon jira akan dogon layi don samun man fetur wa motocinsu, kuma wannan katafaren dafan mai ya tarwatse.
For their cars and this big fuel exploded.
Mutane fiye da 13,000 ne, kusan kashi 10% na yawan al'ummar yankin, yanzu haka suka fice daga Karabakh, duk kuwa da alkawarin da mahukuntan Azerbaijan suka yi na saka su a cikin al'ummar ƙasar. An samu dogayen layukan motoci a kan hanyoyin zuwa kan iyakar ƙasar Armenia. Jakadan musamman na ƙasar ta Armenia, Edmond Margiyan, ya kuma shaida wa BBC cewa gwamnati a Yerevan ta shirya tarbar waɗanda suka tsallaka kan iyakar zuwa cikin Armenia, amma ta dage akan cewa suna buƙatar taimakon ƙasa da ƙasa don kaucewa afkuwar mummunan bala'in da ya shafi bil'adama.
We announced that we have already 48,000 places for these people.
Ya ce mun sanar da cewa muna da wurare 48,000 na tsugunar da waɗannan mutane a otal-otal da gidaje da ƙauyuka da kuma birane. Don haka wannan zai iya zama mummunan bala'in da ya shafi bil'adama a Armenia. Ƙaramar ƙasa da arziki kaɗan muke da shi, don haka ko shakka babu muna buƙatar agajin ƙasa da ƙasa kuma.
International support in this as well.
Mahukuntan ƙasashen Azerbaijan da Armenia na shirin wata ganawa a birnin Brussels a yayin da matsin lambar ƙasashen duniya kan a sasanta ke ƙaruwa.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda masana fannin shari'a suka fara tofa albarkacin bakinsu akan tsokacin da shugabar kotun ɗaukaka ƙara ta yi kan yawan shari'un siyasa da ke gaban kotun, lamarin da ke kawo cikas ga sauran shari'u.
Mai shari'a Dongban Mensem na cewa kotunan ɗaukaka ƙara 98 da aka kafa na sauraron ƙararrakin zaɓe 1,209 da aka shigar, yayin da ta kammala sauraron wasu 813 waɗanda jam'iyyun siyasar da suka shiga zaɓen 2023 suka shigar. Ga dai rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana kan wannan batu.
Masana a fannin shari'a sun tabbatar da cewa karuwar kararrakin zaɓe ko na siyasa da ake samu a Najeriya na janyo koma baya ga sauran shari'u kamar waɗanda suka shafi manyan laifuka da matsalolin ƙwadago da kuma ƙararraki tsakanin mutane da suka shafi harkokin yau da kullum. Barista Muhammad Modibbo wani babban lauya ne da ke zamansa a Abuja ya shaida mini yadda suke kallon bayanan shugaban kotun ɗaukaka ƙarar ta ƙasa, mai shari'a Dongban Mensem.
Ba abu mamaki ba ne, ko muna ma ganin ma kila ma ya fi haka din ma. Domin shari'un da suke tribunal, wato kotu a ƙararrakin zaɓe na ƙasa wanda suke jihohi daban-daban, ba su ma gama kammala shari'unsu ba. Waɗannan aka gama din ba su gama shigar da appeal ɗinsu zuwa court of appeal ba. A yanzu in kin duba, har yanzu appeal da suka shigo daga tribunal, wato shari'un ƙararrakin zaɓe, bai kai ba ma 30%. To kuma kin ga sauran ma suna kan hanya kenan. Kuma su suna da lokaci kwana 60 daga shigar da ɗaukaka ƙara kenan daga appeal a gama da su gaba gida, wato lokaci mafi yawa kenan.
To ganin cewa yawan ƙararrakin zaɓen sun ƙaru, kowane tasiri na zahiri hakan yake da shi kan sauran ƙararrakin da ba su shafi siyasa ko zaɓe ba? Sai ya ce.
Dole a samu tasiri, domin dole alƙalai duka an mai da su a panel panel, da kowane panel kuma za ga alƙalai guda uku uku a cikin. Dole ne su bar duk sauran shari'u ko kuma su rage wato ƙarfi a sauran shari'u. To wannan zai samu tasiri, musamman ma waɗansu fitowar shari'u ma na criminal ne, waɗansu ma suna cikin fursuna suna jira ne ko kila za su yi nasara a ɗaukar ƙararsu samu fita. Waɗansu kuma haƙƙin waɗansu mutane ne an zauna a kansu, kila in an gama shari'a suka yi nasara za a sake musu mara. To waɗannan dole a samu tasiri babba, kuma ana samun tasiri ma ba dole ana samu ba, amma an riga ana samu wallahi.
To menene mafita kake gani?
Mafita ko a kirkiro kotun tsarin mulki, wato constitutional court, yadda ake a waɗansu ƙasashe wanda za su dukufa ne kawai akan shari'un da harkokin zaɓe.